Yau duk wa'azin da kai a kaina
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda Allah ya sake haɗa mu yau, ya yadda yake haɗa mu kullum, ya sake haɗa mu yau, Ubangijin Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zaman mu, kuma Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya. Abin da da mu faɗa na alkhairi, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure gabanin mu faɗa, Allah ya gafarta mana. Allah ka iya mana, Allah ka ba mu sa'a da nasara. Jawabi ko magana da damu yi talk akan zamantakewa na aure. Da mu yi magana akan zamantakewa na me? Na aure. Aure ana yin shi ne, sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wadda Ubangiji Ta'ala ya farlanta mana ce a cikin Qur'ani, yake ce mana: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i." Wa mata yake fitar da wannan aya, ya ce mu auri mata huɗu ko uku ko biyu. Aka yi misali ga mutum da bai da adalci ya yi guda ɗaya. Ke wadda Allah ya baki miji kika auro, ki riƙe mijinki hannu biyu, ki riƙe amanan mijinki, ki riƙe hakikar ki ci amanan mijinki. A sa'annan idan yana da hali yadda dai ya kara aure, karki kuntata mai, karki masa asiri ko ki hana sa kara aure, saboda umarni ne na Ubangiji Ta'ala maɗaukaki. Kuma duk wadda ta hana matan ci, wadda ta hana mijinta kara aure, tana da zunubi, tana da haƙƙi babba da yake rataye a wuyanta. Dalili shine, ku duba yadda mata suka yawaita a nan doron duniya. Duk inda aka je accident a mota maza, gobara aka yi maza, mutuwa maza, yaƙi maza ake ta kashewa. Mata kun yi yawa a gidan ko wataƙila kun kai huɗu ko biyar ko shida. Idan kowaye a duniya ya ce idan aka aure ta ita kaɗai babu kari, to sauran ya da a yi da su? A haka da aka gani da yawa wasu sun haƙura, sun haƙura har su auka ma zina, su faɗa halaka. Allah ya kare mu, ya kiyaye mana imanin mu. Abin da ke wajaba akan hakkinki shine, walillahi mulku samawati wal ardi, wallahu a'lam, wallahu ala kulli shay'in alim. Allah shine masanin abin da ke cikin sammai da kasai, da kuma abin da wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Allah idan ya baki miji, kula hakkin gida, kula da dukiyarsa, masa da'a, masa biyayya, wa'innan shine hakkoki da suka rataya a kanki. To inda ya kamata ki kula su, ki kula fushinsa, ki gyara masa gadonsa, ɗakinsa fes fes, ki sa turare, ki iya magana, ki banda kawo gulma, ki nemi addini. Idan mai addini ne, ki sa shi ya nemi addini, ya kara miki da addini. In ko bai da addini, ki umurce shi ya dakatar da sana'arsa na wani awanni ko lokaci domin ya je ya sano abin da ya kamata ya zo ya koya miki. Kar ku zauna dabbobi. Idan kuka zauna rayuwar dabbobi, to auren ku za ku dinga yin sa a cikin matsala. Abin da ya kamata a farko shine, kai idan ka yi aure, ya kamata ka san ka'idodi da suke kanka na zamantakewan aure, yadda za ka shiga ɗaki, addu'an shiga ɗaki, sallama a kanta, kama kanta, yin addu'a, sa'annan janyo ta da wasa da ita, da nuna mata kulawa har a kai ga abin da ya haɗa ku. Komai na rayuwar duniya da ake gani, ba a aure don sha'awa, ba a aure don wani abu, sai dai a aure don Allah, saboda ƙauna. Duk abun da ka so a jikin mace, a kwana a tashi yakan iya karewa, yakan iya ɗaukewa. To don haka a kiyaye wa'innan abubuwa. Ka yi aure don Allah, don rahama, saboda ka taimaki sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar hadisin ne da yake nuna cewa Annabi ya ce mu aure mu a aika saboda mu kare al'ummarsa ya fi kowane al'umma yawa. Kuma alhamdulillah, a yanzu haka ma kowace al'umma ta fi duk al'umma, Annabi ta fi dukkan kowace al'umma. Ana aure don ibada, kuma duk abin da ake masa don ibada na yau da gobe dole sai an yi haƙuri. Idan ka duba hatta sallah, hatta haji, hatta zakka, Allah ya ce mana mu yi haƙuri da shi. Wasta'inu bis sabri, ko fa innahum, wasta'inu bis sabri, ko Allah ya ce mu yi haƙuri da sallah, mu yi haƙuri da azumi. To dole dukkan wani ibada, to dole sai ka yi haƙuri da shi. Zaman aure zaman haƙuri ne, zo mu zauna, zo mu saba. Wannan saɓani da kuke a tsakanin ku ko biyu a kuke shiryawa, idan kuka yi saɓani ku daidaita kanku a cikin ɗaki, kar wani ya ji gulma, kar a yi munafurci wani guri. A ku zauna iya ku ya ku, ku sasanta kanku. In na kuka ne, ki kuka a cikin ɗakin ki. Wannan hawaye da kike zubarwa bayan kin gama kukan ki ce Allah ka shirya min mijina. Duk wani addu'a da kika yi bayan kin gama kuka, idan kika roki Allah kuma kika yi haƙuri, wallahi Allah sai ya gera miki dukkan wani abu da ya gagara geruwa tsakanin ki da shi. Yawwa, ba aure don dan yi aure in je in zauna in huta in ji daɗi. A'a, din aure mace sabida wani abu ne ma, a'a, ka yi don Allah. Duk wanda ya aure sabida cin wata buri, bai yi don Allah ba, to auren ba ta lasting, auren ba ta jumawa ko kaɗan, auren ba ta jumawa. Mu kiyaye amana. Amanan da Allah ya gindaya maka, da ya gindawa da sama da kasa ba su ɗauka ba. Allah ya ce mana inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali wal buyutan ko an gindaya amana da sama da kasa ba su ɗauka ba, amma ɗan adam ya ɗauka. To dukkan wani abu da aka baka ce riko amana ce. Ka kiyaye amana, kuma duk wanda ya ci amana ba zai ƙetare gadan sa daɗi ba. Haka kiyaye amana yana da kyau, da kiyaye amana da zumunta. A lokacin da ka aure mace, zumuntanta yana haura, ya haura kanka. Don malamai sun ce ka'ida fitan mace guda uku: ranan da aka haife ta da mata aski, na biyu da aka yi ta ɗakin mijinta, na uku da aka yi ta kabari. Wannan shine malamai suka yi, suka ce wannan fitan mace shine uku a ka'ida ta shari'ar addinin musulunci. Yadda muke neman auren mu ma dai mun ɗan sassaɓa ma shari'a, amma ubangijin Allah ya gafarta mana. Wannan shine gaskiya. A ziyaranka da ziyaranta ya ratayu a kanka. Ka san muhimmancin aure, ka san dokokin aure, ka san menene kuma aure. Ba wai don ka samu gida, kana ɗan sana'anka, matanka ta fita cefane kasuwa, ta ebo ruwa, ta zo ta yi menene. Wannan kwata-kwata da ka san yadda wasu malamai suka haramta ruwa, ta ce ruwan da matanka ta fito ka ebo, ko da ka yi sallah ruwan ba zai karɓu ba. To idan ta ebo ruwan ta yi abinci, ka ci abincin, ka samu ƙarfin jikinka, ka yi ibada, ibadan ka ba karɓa ba. Ke kai namiji, kada ka ci amanan matanka, ba wai ko ba ka yi zina ba. Zina lalle shi ne mafi munin cin amanan matanka, shi ne ka yi zina. Ka je ka yi zina da wata, ita ko tana cikin gida tana jiran ka, ka dawo ka ce a kanka na ciwo, cikinka na ciwo, kuma alhali zina ka je ka yi da wata ka gaji. Ita ko ka zo ka ajiye ta a ɗaki, ka ki kula ta, ka bi hakin, ka kasa ba ta hakinta. Wannan shi ne babban amana. In ka ci wannan, ka ci babban amana. Zahiri ba abun da dai ke kuma mace, duk lokacin da ka mace ke Allah ya baki miji kin yi aure, a wani mu'amala da namiji da ya balaga ya wuce shekara 15, wannan shari'a ta ko taimako daga gurin wani a bama wani, sai abin da a bama wani, sai abin da halinka da aikinka ya taimaka maka. Haramun ne kai namiji da kai aure, haramun ne ka fita ka je ka kwana a wani guri baka sanar wa matanka ba, ko ka yi tafiya wani guri baka sanar da ita ka inda ka je ba. Wannan duk suna cikin laifuka. Laifuka ne kuma da suke kawo matsala. Don idan ka tafi baka gaya mata ba, hankalinta ba zai kwanta ba, saboda ta yi samu ta yi ibadan Allah. Tana ibada ma takan tunani ina wane ya je. To kaga ka sa mata waswasi a cikin ranta, har ibadan da take ma Allah, dalilin ibadan ce ya kawo ta, kuma ka saka mata waswasi cikin ranta, bata san inda yake ba, hankalinta bai kwanta ba. Eh, ta yi sallar ma, sallar ma sai Allah kai sani ko an karɓa ko ba karɓa ba sai Allah. Ka duba girman sallah. Allah ce idan ma mutum kana bin sa bashi, idan ya kalle ka a masallaci ka koma bayansa, kar ka tsaya gaban sa, don idan ka tsaya gaban sa zai dinga tunani. Amma idan kana bayansa bai san me ke faruwa ba. Ke kuma mace, haramun ne kafin ki yi kyauta da ɗan kunninki, da zobbinki, da riganki, abin da shafi naki, bari a koma kan cefanensa ko kan abincinsa, ki ɗauka ki ba ma wani, ko almajiri ki ba, sai kin nemi izininsa. In bai ce ki bar ki bar, in kin ba da wannan kin ba da haramun. Idan mijinki ya zo fita, Ki mai addu'a, ki bi shi bakin ƙofa, ki mai addu'a, ki ture ƙofa. Idan ya dawo, ki tare shi, ki hamdala, ki gode wa Ubangiji, mijinki ya fito, ya dawo lafiya, ya nemo muku halal. Ki roke shi ya fita, ya nemo muku halal, ku ci halal, ku sha halal. In babu halal, da ku dawwama da haka. Wannan su ne siffofi mata mumine wadda Allah yake maganan su a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ma baki cikin wannan, ki yi ƙoƙari, ki yi koyi, ki nemi ilimi, ki nemi tarihin yadda Annabi da sahabbai suka zauna da iyalansu. Kar ki biye ma rayuwar duniya. Rayuwar duniya mai karewa ce. A duniya mata'un kalilan, duniya gurin jin daɗi ne ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Idan ka ji daɗi a duniyan, ka ji lahira aka saka a wuta. Ka ji ku mata kun fi kusa da wuta, kun dai san yadda wuta take ɗan babbaka ku, wuta take ɗan ƙona ku. To haka ku ɗan yi haƙuri, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku kusanci Ubangiji, ku kusanci Annabi Muhammad, sannan ku aɗi, ku bi shugabanninku. Kar ku bijirewa mazajenku, ku dinga haƙuri da su, ku dinga haƙuri da su, don ku ne masu haƙuri. Allah ya muku daraja fa. Wallahi ka kalli mace a wuta ma, wallahi in ka ganta. Allah ya yi ku ga kunan sarakuna a duniya, sarakuna a lahira. Komai sai an muku. Kanki na ciwo, tun kina karama ana samun mai kula ki, har ki mutu kula ki ake. Daga babanki ke kula ki, a dawo mijinki, a dawo ɗanki. Ki kike da lokaci da dama yadda za ki samu ki yi azumin Asabar, Alhamis da Litinin, ki bautata ma Ubangiji kai tsaye saboda ki kara samun ni'iman Ubangiji a rashin alkiyama. Amma mata sun kasance wasun ku ba su sallah, wasun ku suna menene menene, wasu na fasikanci, wasu na iskanci. Aure ana yin sa don Allah, a je wai kauyawa da Friday da iskiranci da menene da menene da menene da a ta fasikanci ta iskanci, wai kuma an yi auren saboda a samu rahaman Ubangiji, a samu kyautatawan Allah, ta da samu wa'innan abubuwan. Bayan an saba ma Allah, wai sai a zo a yi walima, a nemo dan ustadi da duk gaba ɗayan shi ma dan bidiya ne. Shi ma ustadin din ya bar gemu yana Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa menene, yana ta kallon matan mutane. Wannan duka abubuwa ne waɗanda ba su yi ba. Wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allah bima ta'maluna basir. Ku sai da sallah, ku yi sallah, ku ba da zakka idan halin zakka ta kama ku, sannan ku kaddamar wa kawunan ku abubuwa da suke da alkhairi. Allah yana kan sane da duk abin da kuke aikata. Wannan aya akan ta ne da ta sauka, Sayyidina Umar yake cewa, kama kanka hisabi kafin nan a ma hisabi. Kama kanka menene hisabi kafin nan a ma hisabi. Don haka duk abun da ka samu kai miji da ka ci a waje, ka sa a leda ka kawo matanka. Ba daidai ba ne hakan, yin hakan ba wajibi ba ne, amma idan kai hakan da ka kara samun daraja a gurin Ubangiji. Duk namiji da ka gani yake da daraja, ya fi sauransa daraja a gurin Allah, to wanda ya fi kyautata ma iyalinsa ta ina duk abin da ya samu sai ya sa aljihu ya kawo matansa. To haka ko bawon gyaɗa ka samu, gyaɗa dai guda ɗaya, ka ci rabi ka kawo uwar gida rabi ko kawo amarya rabi. Ke kuma amarya, duk abin da mijin ke kawo miki, ki hamdala, ki ci, ki gode wa Ubangiji. Allah ko dai kara muku. Allah idan kana godiya gare sa, baka rainawa abin da ke baka, kana roƙonsa, idan Allah ya yarda dai kara maka, dai kara buɗa maka. Alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum, wa ma lakum. Alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati, Allah shi yake sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin, ba ku da wani ubangiji face Allah shi ne waliyin ku, ba ku da wani waliyi face Ubangiji. To haka ku kyautata mu'amalan ku, iya abun da duka da ku iya, ku koyar da abun da ku koyar. Kar ka bar matanka cikin jahilci, ka sanar da ita ta addini, saboda yanzu zamani ya canja. Idan Allah ya ba ku juna biyu ta aifu, ka koya mata abin da ya kamata don saboda yaranka in sun dawo su samu inda su dinga koyan tarbiyya. Wannan shine takaitaccen jawabi da zan yi a yau.
Allah ya saka mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu iko, ya ba mu nasara, Allah ya dafa mana, Allah ya kyautata mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.